Masu kallon mu, ga mu tare da wannan fitaccen jarumin na namu, wato Ali Nuhu. Jarumi Ali Nuhu, za mu so ka gaya masu kallon mu amfanin shi wannan tantancewar da ake.
To, alhamdulillah, wannan tantancewar da ake yi, zan ce gata ne ga duk wani ɗa ko ya da suke cikin masana'antar nan ta shirya fina-finai. Ba don komai ba, saboda duk zaman da ya kasance kara zube ake yi, to gaskiya babu gata a cikinsa. Amma duk zaman da za a ce to gashi nan ku zo ku haɗa kanku, ya zama an tantance ku, an san ku iya nawa ne, zama ne wanda zan ce idan gata ya tashi zo muku, zai zo muku an san wa'anda ya kamata a ce sun ƙaru da wannan gatan. Ba don komai ba, saboda ita mu'amala ko alaƙa, duk gwamnati idan za ta yi mu'amala ko alaƙa, to tana yin mu'amala ne da alaƙa da kuma mutanen da suke wa'anda aka tabbatar cewa su ne masu sana'ar, ba wa'anda ba sa. Sannan kuma bayan ga haka, akwai lokacin da research yake iya tasowa ka wasu ɗalibai wani lokaci suna zuwa bincike, su ce suna so a research ɗinsu akan wani abu da ya shafi harkar fim, za su so su san mai yiwuwa jarumai nawa ne, maza da mata, daraktoci nawa ne, producers nawa ne da sauransu. Ga an samu database, za a iya ƙiyas cewa a ce ga mutane iya kaza su ne jarumai, iya kaza su ne a wannan. Duk irin wani abu yana da amfani ko ina a duniya, ba wai wani bakon abu ba ne.
Idan na fahimce ka, kana so ka ce ana so a gano iya adadin yawan ku ne, ko kuma dai ana so a gano ƙwarewar ku ta ɓangaren aiki ne?
Eh, ba wai maganar ƙwarewa ta ɓangaren aiki ba ne. Na farko gane adadi. Maganar ƙwarewa ta ɓangaren aiki, ai kusan zan ce gwamnatin nan ta taimaka ma wajen training ɗin mutum wajen 450. Duk wannan ba komai ba ne, gudumawa ne. Saboda haka idan aka tantance ɗin, in har aka ga ko wanda suke da nakasu a wani abu da ya shafi fagen da suke, ai in taimako ya tashi zuwa, su za su samu. Ko ba ka ba, a horar da su kuma su fahimci menene ma sana'ar tasu.
To yallaɓai, godiya muke.
To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Hannatu Bashar, an fi sani na da Hanan. Eh to, kamar yadda ta ce, ni jaruma ce kuma ni producer ce. A yanzu haka ga mu a Censorship Board, inda ake tantance jarumai, producers, directors gaba ɗaya. Eh to, gaskiya abin da zan iya cewa akan wannan abu shine, alhamdulillah, wani ci gaba ne da muka samu wanda ake so a gyara masana'antar, ko kuma in ce a tsaftace shi. A duk inda aka ce ka samu al'umma, kana son ka san ina ake shiga ake fita, dole sai ya zama kana da ƙofofi. Ma'ana ka san wanda ya shigo kuma ka san wanda ya fita. To ina ganin a matsalolin da muke samu ƙanana na yau da gobe, wannan tantancewar da ake yi za mu samu sauƙin matsalolin da ake samu, saboda mun san waye, an san waye a ciki. Sannan daga lokacin da kai kuskure, an san daga ina kake, an san inda za a nemo ka, kuma an san ta inda za a kawo gyara.
Kenan idan mutum ya yi kuskure a cikin wannan, bayan an tantance shi, za a mai hukunci daidai da laifin da ya aikata kenan?
Gaskiya ne, shine amfanin rufe kofofin da ake so a yi, saboda muna samun matsaloli da dama. Za ki ga wasu na yin laifi, wata ma ce ita yar fim ce, wani zai ce shi dan fim ne kuma ba dan fim din ba ne. To ya za a gyara duk irin wannan matsalolin? Shine an san su waye yan fim din, tunda duk mutumin da aka ce an san waye shi, kinga kenan an tantance shi, an san waye kai, an san daga ina kake, an kuma yadda cewa sana'ar ka ce. To idan ku har sana'ar ka ce, to kinga ba za ka yi wani abu da za ka bata shi ba.
Assalamu alaikum masu kallo. Wannan tantancewa da ake yi a wani abu ne wanda ya zama dole a cikin kowane irin al'amari ana yi. Duk wata harka za ki ga sai an tantance mutane, domin ta hanyar tantancewa ne za ka ɗauko waɗanda suka kamata. Kaman tankaɗe ne da ake yi, in ana so a yi amfani da gari mai laushi, sai a tankaɗe, sai a ware tsakin a zubar, sai a zaɓi wanda suka kamata. So duk wata harka akwai buƙatar a tantance mutanen da suke yi, domin ta haka ne za ka ware bara gurbi daga cikin mutane na gari, sai ya zama mutanen kirki wanda suka san aikin su ne za su ke yin aikin, ba wai kowane jaki da doki zai zo ya shiga cikin aikin ba. So wannan shine amfanin yin tantancewar.
To yallaɓai, kana ganin su a ɓangaren marubuta sun ba da gudunmawa a wannan tantancewar da ake yi?
Kowace irin harka da ake, marubuta su suke ba da gudunmawa ta farko, tunda ko fim za ka yi sai ka fara samun marubuci ya yi aikinsa, sannan kowa zai yi. So marubuta dama sun saba ba da gudunmawa, kuma a kowane lokaci a shirye suke su ba da gudunmawa. So kamar wannan tantancewar dama wani abu ne ma da marubuta suka daɗe suna kiran ya kamata ake yin sa, kuma wani abu ne da mu kanmu ma muna yin sa kafin ma wannan censorship su ce za su fara tantancewa. Mu a matsayinmu na marubuta, a cikinmu muna yin tantancewa. So marubuta sun ba da goyon baya da haɗin kai a cikin wannan sabgar tantancewa sosai.
To yallaɓai, zan so ka gaya masu kallon mu kamar fina-finai nawa ne ka rubuta?
Na rubuta fina-finai 117, su ne yawan fina-finan da na rubuta.
To.
Yallaɓai, ko za ka iya gaya mana kaɗan daga cikinsu? Ina nufin sunayensu.
Eh to, akwai su da yawa, irin su Ga Duhu Ga Haske, Sai Wata Rana, Ɗan Marayan Zaki, Basaja, Gwaska, irin su Ɗakin Amarya da Kishiyar Gida, Ali Ya Ga Ali, Ta Faru Ta Ƙare, Sarauta, ga su nan dai birjik.
To yallaɓai, godiya muke kuma Allah ya bada sa'a.
Amin, na gode ni ma.